Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano ya ce ba fa za su lamunci tada rikicin siyasa ko na addini a faɗin jihar ba, inda kwamishinan yake ƙarin haske kan lamarin, inda ya bayyana cewa babu wani malami na wani addini ko na Kirista ko kuma wani jigo a siyasa ko wani shafaffe da mai da zai zo ya kawo musu rikicin addini ko na siyasa cikin faɗin jihar, domin kuwa ba za su lamunci hakan ba. Kwamishinan ya bayyana cewa za su yi aiki kai da fata da jami'an fararen kaya da kuma sauran hukumomi na tsaro domin su ga sun daƙile duk wani rikici na siyasa domin gudanar da zaɓe cikin lumana a faɗin jihar. Hakan na biyo bayan rikicin da ya afku ne tsakanin 'yan jam'iyyar NNPP da kuma 'yan jam'iyyar APC a jiya 24 ga watan Fabrairu, inda madugun siyasar Kwankwasiyya na jihar Kano inda ya bayyana cewa lallai a jiya zai ƙaddamar da yaƙin gangamin neman zaɓensa, inda al'ummarsa suka bayyana cewa za su taro madugun ne daga kwanar Ɗangora zuwa nan filin Mahaha da ke tsakiyar birnin Kano. Sai dai kafin nan jam'iyya mai mulki ta APC ta bayyana cewa lallai ita ma a jiya za ta bayyana da taron, za ta ƙaddamar da taron ta na zagaye cikin ƙwaryar birnin Kano, inda wasu al'umma suke ganin hakan ai neman fitina ne, tunda me yasa jam'iyyar ba ta tashi yin taro sai lokacin da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yake bayanin cewa yake ƙaddamar da wani taron sa ko kuma zai shirya wani taro za ta ƙudiri hakan. Lallai hakan ba layi ne na zaman lafiya ba. Ana ciki da haka ne dai aka samu hatsaniya, inda a hatsaniyar da aka samu aka kama wasu jigogi a siyasar jam'iyyar APC, inda a yanzu haka suna hannun hukumar tsaro ta farin kaya suna amsa tambayoyi, wanda ya yi sanadiyyar rasa dukiyoyi da kuma rayuka da kuma wasu suka jikkata, inda ake bayyana cewa lallai madugun siyasar Kwankwasiyyar mutum ne mai bala'in son zaman lafiya, dan baya son zaman lafiya a yadda mutane suka fito tararsa zai iya cewa a yi komai, amma duba da ba irin wannan siyasa yake ba, lallai waɗanda aka kama ba fa ta ɓangaren suka zo ba, ta ɓangaren jam'iyya mai mulki ne wato APC. A cikin manya-manyan jigonin siyasa da aka kama a jiyan, an kama shugabannin ƙananan hukumomi guda biyu, wato an kama shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Injiniya Sani Ramat, inda aka kama shi da bindiga, inda jami'an fararen kaya suka ce lallai hakan ya saɓa doka fitar da makami a cikin al'umma, domin hakan tabbas ba koyarwa ce irin ta doka ba. Don haka a matsayinsa na jigo a siyasa, maimakon ya tsawatar shi ne yake haka, inda aka kama takwaransa wato na Rimin Gado, shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, suna shirya ta'addanci. Sai dai mafi akasarin yaran da aka kama 'yan ta'addan a wajen wannan taro sun bayyana sunayen waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi ne, cewar su ne suka kama su, sannan kuma suka ba su kuɗi domin su zo su tada da tsaye a wajen taron shugaban madugun Kwankwasiyyar wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda yake neman takarar shugabancin ƙasa a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, inda wasu suke ganin cewa shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggon lallai butuli ne, bai yi halacci ba, tunda ya mori gajiyar gwamnatin Kwankwaso a baya, inda mutane suke ganin ka kiyayi kyautatawa wanda kake kyautatawa, domin wata rana zai iya zama maƙiyinka, kamar dai Kwankwaso da shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggon, inda mutane suke ganin cewa Kwankwaso ne ya ɗauki nauyin karatunsa har ya dawo ya zama mutum, Kwankwason ya bashi aiki, yanzu kuma yake cin moriyar wannan karatun a matsayinsa na ba ɗan kowa ba. Yanzu haka shine ya ɗauki nauyin 'yan daba domin a je a tarwatsa taron madugun, inda mutane suke ta tofa albarkacin bakin suke ganin cewa lallai fa abin da shi Injiniya Ramat ya yi lallai ya yi kuskure, don haka ya kamata doka ta yi aiki a kansa. Idan yana ganin cewa suna da gwamnati ba zai taku ba, lallai hukuma ya kamata ta yi aiki a kansa. Sai dai hukumar 'yan sanda tana ci gaba da bincike akan wannan lamari, inda nan ma inda bayan hukumar 'yan sanda tana ci gaba da wannan lamari, bincike akan wannan lamari, takwaran nasa na Rimin Gado, ciyaman ɗin Rimin Gado, inda shi ma yana nan yana amsa tambayoyi makamantan haka, inda a wajen wannan taro ne dai aka ƙona motoci bila adadin, kuma motocin sun haɗa na 'yan ɗarikar Kwankwasiyya ne, inda ake ganin cewa An yi musu ba daidai ba, tunda akan hanyar su ta wucewa aka tura 'yan daba suka je suka tare musu hanya. Don haka wajibi ne doka ta yi aiki akan waɗanda ma, domin hakan sam ba daidai ba ne tada zaune tsaye a cikin al'umma. Sai dai ana cikin wancan yanayi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya ƙaddamar da hira ta awa 2 a gidan rediyon Nasara Rediyo da ke nan jihar Kano, inda sanatan ya bayyana cewa ba dan yana son zaman lafiya ba kuma baya son rikici, lallai da ajiya idan ya sa matasa su je su kamo masa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko wata wuta ba za a yi ba, yaran za su je su kamo Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na jihar Kano, inda ya bayyana cewa yaran ba za ma su duba cewa shi gwamna ba ne, za su kawo mai shi nan gabansa. To amma zaman lafiya yake so, don haka ba zai haka ba, domin shi ya san doka, ko ba komai shi tsohon ministan tsaro ne, ya kafa dokoki daban-daban, sannan ya san doka. Don haka ya bayyana cewa lallai wannan matasa da suke bin sa, da ya ce musu je su kawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje gaban shi a cinye shi, lallai haka za a cinye shi kamar karas. Don Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya faɗa haka ne cikin barkwanci, ya ce lallai ina son zaman lafiya, ba don ina son zaman lafiya ba a jiya lallai da sai na sa matasa sun kawo min gwamnan Kano kuma an cinye shi kamar karas. Sanatan ya faɗa haka ne a yayin da 'yan jarida suke mai tambaya. Sanatan ya bayyana cewa zaman lafiya a wannan lokacin shine yafi komai, don haka shi yana neman gwamnati ne ba don ya mai da 'ya'yan talakawa mahaukata kamar yadda wannan gwamnati ta mai da su ba. Shi yana neman gwamnati ne domin ya gyara musu rayuwa, ya inganta ta, ya raba su da shaye-shaye, ya ba su ayyukan yi da sana'o'i. Don haka a matsayinsa na wanda yake tsohon gwamna kuma tsohon sanata kuma tsohon ministan tsaro, ba abin da Allah bai bashi ba. Saboda haka yanzu abin alfaharinsa shine lallai ya ga ɗan talaka ya zama mutum kuma ana alfahari da shi a cikin al'umma. Wannan shine abin da ya fi sa shi jin daɗi, ba wai ya ɗauki yara ya ba su makami ko kuma ya ba su ƙwaya su je su sha ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da wata sanarwa cewa lallai wajen tattara bayanan sakamakon zaɓe ba zai kasance kowane cibiya ne hukumar ta ba, zai kasance cibiyoyin tsaro ne, inda ta bayyana cewa kowace jiha lallai collection center ɗinta zai kasance barikin sojoji ne da na 'yan sanda, inda a nan faɗin jihar Kano aka bayyana Bukavu Barrack da kuma Janguza da kuma makarantar 'yan sanda ta Wudil a matsayin inda za a tattara sakamakon zaɓe. Don haka lallai lallai a nan za a tattara sakamakon zaɓe, sannan a tattaro shi zuwa collection center na Bukavu Barrack, inda ya ce a nan ne za a bayyana da zaɓe. Saboda haka kowace jiha wannan umarnin ya bata, lallai ba za ta tattara sakamako a ofishinta da ke cibiyoyin kowace jiha ba, sai dai a tattara sakamakon a nan cibiyoyin tsaro lallai, domin kuwa ya ce yana so shi ma ma'aikatansa su kasance cikin tsaro, domin siyasar bana ta zo da sabon salo. Sannan ya gargaɗi 'yan siyasa da cewa lallai duk fa wanda ya tada hautsini ranar zaɓe ya rubuta ya ajiye, za su cire sunansa a cikin sunayen 'yan takarkarin da suka sahalewa ya tsaya takarar al'umma, domin kuwa bai cancanci da ya zama shugaba ba. Don haka shugaban zaɓen Profesa Muhammad Yakubu ya bayyana haka ne a jiya bayan hatsaniyar da ta kaure a faɗin jihar Kano, inda ake tsammaniin cewa mutane sun je taron Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma rikici ya ɓarke. Sama da mutum miliyan 10 ne suka je suka taro Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, inda nan take Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya fashe da kukan daɗi. Don haka ya gode wa Allah, ya ƙara gode wa Allah, ya ce ko da bai ci zaɓe ba ya tabbatar da mahaifarsa jihar Kano ana matuƙar ƙaunarsa. Shugaban zaɓen ne ya ƙara jaddadawa al'umma cewa lallai a je a yi zaɓe cikin lumana, don haka duk wanda ya tada hautsini a wajen zaɓe to hukumomi suna nan kuma za su yi aiki a kansa. Murtala Sule Garo yana ci gaba da shan suka wajen al'ummar jihar Kano. Tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin na jihar Kano kuma ɗan takarar mataimakin gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Yana ci gaba da fuskantar ƙalubale daga wajen al'ummar jihar Kano, inda al'ummar jihar Kano suke ganin shi a matsayin butulu wanda ya butulce wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na ƙanin matarsa, kuma a matsayinsa na wanda Kwankwason ya fara nuna mai harkokin siyasa. Yau an wayi gari Murtala Sule Garon yana ɗaya daga cikin masu ɗebo 'yan daba waɗanda suke cin dunduniyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwason. Don haka al'ummar jihar Kano suka ga lallai fa ba fa za su zaɓi 'yan ta'adda ba, lallai su sun tsaya tsayin daka akan wancan zaɓin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya musu, domin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ko ba komai ya yi gwamna a jihar Kano kuma ya yi sun gani. Don haka suke ganin cewa jam'iyyar APC da gwamnatin APC ta cutar da su a jihar, domin kuwa ta maida musu da 'ya'ya duka 'yan daba, musamman shi Murtala Sule Garon a matsayinsa na tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi da ya ci alfarmar Kwankwaso aka mai mukamai daban-daban a gwamnatoci da dama. Don haka bai kamata ya kasance ɗaya daga cikin abokan gaban Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ba, in ji al'ummar jihar Kano. Don haka yanzu haka shi Murtala Sule Garo yana ci gaba da shan suka da kuma ganin cewa ba fa za a zaɓi gwamnatin APC ba da shi da ɗan takarar gwamna, domin ana kallon su a matsayin 'yan ta'adda.